Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a wannan sabon bidiyo a wannan channel tamu mai suna YMD Hausa TV. A yau na zo mana da wani sabon platform wanda za mu rinka samun kuɗi a online cikin sauƙi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Kamar yadda kuka sani, wannan channel tamu channel ne da take kawo muku bidiyo akan yadda za ku rinka samun kuɗi a online. Channel ce wanda take kawo muku bidiyo akan abin da ya shafi harkan crypto da kuma sauran wasu application a cikin sauƙi. Saboda haka wannan wani sabon platform ne wanda za ka rinka samun kuɗi sosai da shi a kowane rana kana cirewa. So ku sani, idan platform ya fito a sabo, in mutum ya shiga fi samun alheri sosai akan idan ya daɗe mutum ya zo ya shiga. So wannan sabo ne, yana da kyau ka rijista da wannan site ɗin. Kuma in za ka sa kuɗi, ka san iya adadin abun da za ka iya sawa. Misali, kun ga platform ne, komai zai iya faruwa, za ka iya samu. Sannan kuma idan baka shiga da wuri ba, za ka iya kai losing ɗin kuɗinka. Saboda haka in za ka sa kuɗi, ka kimanta ka ga me ya kamata ka saka, domin ana samun dai alheri, kuma kar mutum ya sake jiki ya ce zai zuba kuɗi sosai a ciki. Saboda haka ba tare ɓata lokaci ba, za mu shiga nuna mana yadda za a yi rijista da kuma yadda ake a fara aiki da wannan site ɗin, a rinka samun kuɗi a kowane rana mutum yana tura cikin bankinsa ba tare da wata wahala ba. So kamar yadda kuke gani, ga nan link ɗin. So zan bar muku link ɗin a description ɗin wannan bidiyo saboda ni na riga da na yi rijista. Amma misali in ka zo za ka yi rijista, za ka zo ka danna nan. So idan na ce description, shine ina nufin kawai idan ka ga sunan bidiyon, in kana kallon bidiyo za ka ga sunan bidiyon a ƙasa. Kana danna sunan bidiyon za ka ga in shine description ɗin. Ka danna sunan bidiyon kawai za ka ga inda na ce maka ga link ɗin nan. Kana danna link ɗin, kai ma zai kawo ka nan inda za ka yi rijista. Abu na farko abun da za ka iya kawo ka nan, za ka zo ka sa namban wayanka a nan, za ka cire zero farko, sai ka sa namban wayanka nan. Kuma wannan captcha ne, gashi nan. Wannan nambobin su za su baka wasu nambobi daban, sai ka tabbatar ka sa su daidai a nan gurin ɗin haka. Nan sai ka zo ka sa password ɗinka, sai ka zo ka danna sign up. Kana danna sign up, shikenan, ka riga da ka yi rijista da wannan site ɗin. So yanzu ni na riga da na yi rijista, zan zo in danna nan login, zan shiga cikin account ɗina. So kamar yadda kuke gani, gashi nan yanzu ni na shiga cikin account ɗina. Dama kana rijista za su baka 100 naira irin welcome bonus ɗin nan. So abu na farko a nan zaka ga inda zaka yi withdraw, nan kuma inda zaka abun nan zaka copy link ɗinka ka tura ma abokanai haka domin su ma su rijista, ka samu commission daga gare su. Ana samun bonus sosai idan kai share ɗin link ɗinka mutane suka yi rijista da shi. Sai nan wajen deposit, kun ga nan sun ce minimum abun da ake fara sa shine 3,000. In ka sa 3,000 kowane rana, zaka rinka samu ₦300 kenan, za ka rinka samun 10% kenan a 3,000 ka, za ka rinka samun 300 kenan. Zai yi kwana 90 kenan. Idan har platform ɗin ya kai wannan tsawon lokacin, za ka rinka samun, za ka samu 27,000 kenan da wannan 3,000 ɗin idan har ya kwana 90 ɗin. Ana withdraw ɗin ₦1,000 ne, minimum withdraw ɗin shi shine 1,000. So kaga idan ka zo nan kuma shine ka sa 5,000 kowane rana, za ka rinka samun 525 a tsawon kwana 90 idan platform ɗin ya kai wannan lokacin. Shine shi kuma zai baka ₦47,250. Sai wannan shi kuma shine 10,000, wanda in ka sa 10,000 kowane rana za ka rinka samun 1,100. Kaga kowane rana za ka iya ka rinka yin withdraw kenan. Shi ma gashi nan zai ƙare ne kwana 90, sannan za ka samu 990,000 da casa'in, 990,000 kenan za ka rinka samu shi ma a kowane rana. So already gashi nan dai level level ɗin gashi nan kuna gani, sai wanda ka so ka yi. So ni abu na farko gaskiya abun da zan fara yi a nan shine zan zo na yi deposit ɗin 10,000 ne, saboda ina so kowane rana ce ina cire ₦1,000. So wanda in Allah da cikin kwana 11 zan cire kuɗi na in fara cire riba. So kamar yadda kuke gani, gashi nan, nan kuma wajen order ɗin kenan. To yanzu misali ni yanzu ina son in yi deposit ɗin 10,000 kawai, sai yanzu in danna nan. Kun ga balance ɗina dai gashi ta can, za ku kalle shi zero haka. So yanzu kawai zan zo ni in danna nan inda aka sa deposit haka. Na danna inda aka sa deposit, zan zo in danna kan nan, tunda 10,000 zan sa, zo danna kan 10,000 haka, sai yanzu in danna nan in danna deposit again. Gashi nan zai baka hanyoyin biya kamar yadda kuke gani. Gashi nan kowane banki kake so zaka yi amfani da shi. So already bari in danna wannan, sai yanzu in danna nan inda aka sa deposit again, sai in danna shi haka. So muna danna, za mu ɗan jira shi kaɗan, zai buɗe. Yana buɗewa, gashi nan kun ga ya kawo ma, gashi ga time ɗin nan da order ka zai yanke. Gashi zaka sa 10,000, gashi sunan account ɗin, ga sunan account ɗin, sannan gashi na account ɗin First Bank ne, ga account number. So abun da zaka yi in ka zo ka danna nan haka, ka yi copy na account number haka, nan ma zaka zo ka yi copy ɗin shi ka saka a wajen remark ne ko meye ne, narration dai hakan nan ake cewa, ko remark dai haka zaka kalla wasu applications. So zaka saka wannan Ka tabbatar ka saka wannan, kuma za ka yi screenshot, za ka zo ka uploading ɗin screenshot ɗin. So yanzu bari mu je na copy account number, bari in je in tura kuɗin. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na sa 10,000, gashi nan First Bank, account number, gashi na copy wannan abun nan ɗin. Kun ga gashi nan da na copy shi, kun ga gashi nan sai na zo ni sai na sa shi a nan kamar yadda kuke gani. So yanzu kawai gashi zan zo in danna next haka in tura kuɗin ɗin. So yanzu gashi nan na riga da na tura kuɗin, sai yanzu in danna nan upload, sai in je in yi upload ɗin wannan screenshot ɗin haka. So yanzu gashi nan kun ga na sa screenshot ɗin, gashi nan a nan. A nan sai yanzu rubuta sunan da na tura kuɗin a ciki, sunan account ɗin da na tura kuɗin. So gashi nan, gashi kamar yadda kuke gani na saka sunan account ɗin da na tura kuɗin, gashi nan. Sai yanzu kawai sai yanzu in danna nan inda aka sa submit haka. Ina dannawa gashi nan, sai yanzu in danna yes a nan haka. To gashi nan ya nuna min successful payment. So zan ɗan jira kaɗan. A yanzu zan koma baya. Kamar yadda kuke gani gashi nan. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan ga 10,000 nan ta hau. In kuka kalla nan ga ta nan, ga 10,000 da na sa ta hau. Kawai sai in zo ni nan, sai na zo kan abun nan na 10,000, kun ga gashi nan a nan, sai in zo kansa, kun ga gashi, sai ka danna kan shi haka. Kana dannawa gashi, sai ka danna invest a nan haka. So gashi nan kamar yadda kuke gani, sai in sake danna OK. So yanzu kun ga an kwashe 10,000, kun ga gashi nan, gashi nan 1,000 da abun nan dai, kun ga gashi nan abun da na siya ɗin, gashi nan a nan ya fara aiki. Yanzu na siye shi ƙarfe 8:11. To duk kowane rana 8:11 zai rinƙa ajiye min wannan 1,100 ɗin. Kowane rana zai rinƙa ajiye min a 1,100. So shine zan rinƙa cirewa a kowane rana kenan. So wannan shine yadda ake a deposit a ciki da kuma yadda ake a fara aiki da shi. Abu na gaba yanzu bari nuna mana yadda za mu je mu seta yadda mutum zai yi withdraw ɗin kuɗinsa, saboda in ka tashi cire kuɗi ka san wace hanya ne za ka bi ka cire. So a nan za ka zo ka danna nan, kun ga nan ma gashi nan ga inviting link ga kuma application. Ka zo ka danna nan haka zai kawo ma wannan fiska. Sai ka zo ka danna nan, sai ka saka account ɗinka a nan, kaga gashi, sai ka saka sunan bankin ka da ka abun nan da ka buɗe. So gashi nan yanzu in ka sa sunan bankin ka, sai ka zo ka sa account number ka a nan gurin ɗin. Yanzu bari in je in ɗauko account number na, sai yanzu in saka. A kawai kowa ya san nan gurin ɗin, gashi nan zaka sa sunan da ka buɗe account da shi, nan zaka sa account number ka, zaka zo ka danna wannan kuma zaka yi selecting ɗin bankin ka, sai ka nemo bankin ka, ka samu wane bankin ka ne kake aiki da shi. A bayan ka samo bankin ɗin, kawai sai ka zo ka danna kan bankin, sai ka je ka abun nan. Yanzu misali ni gashi, ga bankuna dai, sai wanda kake aiki da shi sai ka duba kawai, sai ka zaɓa, sai ka danna kansa, shikenan zai fita. Bayan ka gama sa, sai ka zo ka danna submit a nan, shikenan ka seta, in ka yi withdraw ta nan zai rinƙa sauka. A duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, sai Allah haɗa mu a wani sabon bidiyo ɗin. Gashi yanzu sai ƙarfe 10, sai gobe daidai abun nan za ku ga an sa mini wannan kuɗin a balance ɗina a nan, kawai sai ne withdraw ba. Kawai in ka sa wannan shikenan, kullum za ka rinƙa jira sai wannan time ɗin yayi, sai a sa maka, sai ka rinƙa yin withdraw ɗin kuɗin ka a lafiya ƙalau. Duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, sai Allah haɗa mu a wani sabon bidiyo.